Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido. Domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin, sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Karima bata farka ba sai asuba, duk tashin da Taishu ta yi mata sai dai ta yi juyi ta koma bacci. Gaba ɗaya Karima ba ta hayyacinta domin bata ma san me ke faruwa da ita ba. Da ƙyar ta farka da asuba ta yi sallolin da suke kanta, sannan ta buɗe akwatinta ta ɗauko Alƙur'ani ta fara karantawa. Har gari ya waye tana bitar karatu, tana tuna irin rayuwar da take gudanarwa a Kano. Da yanzu Inna ta tashi ta haɗa mata wuta, ta ɗora musu abin kari. Da yanzu Yaya Ahmad ya fito yana shige da fice. Inna na masa mitar ya tsaida hankalinsa. Murmushi ta yi da ta tuno yayanta kowane hali yake ciki, gashi wayarta tunda ta zo babu sabis, babu wutar NEPA, balle ta ce za ta yi caji. Mamaki take yadda ta kasa saka Timiya a zuciyarta kamar yadda Kano ta shiga ranta a lokaci guda. Ba dogon zama ta yi da su ba, balle ta ce rayuwar ce bata yi musu ba, kawai zuciyarta ta kasa aminta da zaman Timiya. Ji take tamkar Kano ne mahaifarta, bakunta ta zo yi a Timiya. Gari na wayewa ta ishu ta fara tambayar ta akan abin da suka gani. Karima kuwa ta nuna ita san bata san menene ya faru da ita ba. A ranar Tanalha ta ɗauke ta suka je wurin mai magani, tana kallon su suna ta yare. Bayan sun gama ya ɗauki kulli biyu na magani ya miƙa wa Karima. Karɓa ta yi ta riƙe suka koma gida. Suna tafe tana tunanin abin da wannan mutumin ya faɗa. Ko me ya ce shi kuma, ina ma yayi Ahmad ko Abbu na kusa da sun bata cikakken taimako. Turaren da ta taho da shi shine kawai abin da ta lura da shi wanda bata san lokacin karewarsa ba. Haka ta ci gaba da rayuwa a Timiya, babu wani abin farin ciki bayan mahaifiyarta. Komai baya burge ta, rayuwa kawai take yi babu walwala ko kaɗan. Kullum cikin kewar Ahmad da Inna take yi, har da Abu da ba wani shakuwar kirki suka yi ba. A yanzu so take ta gan shi. Wasu lokutan takan yi tunanin baiwa ta shi shawarar su koma Kano, sai dai ba zai yiwu su koma rayuwa ƙarƙashin Inna da Ahmad ba, kuma ta san mahaifiyarta ba ta da komai da za su iya riƙe kansu. Amma tana mafarkin rayuwar da Ahmad ya tsara mata, wadda bata ga alamun za ta same ta a Timiya ba. Ƙalubale na farko da ta samu shine yaren su wanda sam ta kasa riƙe shi a kanta. Gashi babu makarantar da za ta je, ilimin da take da shi kawai take juyawa har satuttuka suka fara ja. Rama kawai Karima take yi, wasa-wasa ta fara komawa kamar yadda take a Tamaru. Wasu lokutan ɓuya take yi ta yi kuka abinta. Yanayin Karima yana damun Taishu, gashi idan ta tambaye ta sai ta ce babu komai. Duk wasu abubuwan burgewa na garin Taishu ta nuna wa Karima, amma babu abin da yake sanya ta murmushi sai idan ta kalli mahaifiyarta ko kuma tana gyara akwatinta. A ranar da Karima ta cika wata guda a Timiya ne Inna ta sake kawo mata ziyara. Tana zaune tana tunanin da ta saba ta ji Taishu na kiranta. Fitowa ta yi ta hangi Inna, da gudu ta nufi Inna ta rungume ta suka faɗa a ƙasa. Kuka da dariya Karima ke yi a lokaci guda, sannan ta matsa gefe tana share kwallar fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Na yi kewarku sosai Inna, ban yi tunanin zan sake ganin ki ba." Murmushi Inna ta yi ta ce, "Ni kaina Karima ban yi tunanin sake zuwa nan kusa ba, saboda yayanki duk lokacin da na ce zan zo sai ya ce na jira shi mu zo tare. To yau dai Allah ya amince ya samu dama mun taho tare." Tashi Karima ta yi cikin sauri, ɗan kwalinta na faɗuwa ta ce, "Ina yayan yake?" Kafin Inna ta amsa mata ta fita da gudu. Ta yi sa'a kuwa Ahmad na tsaye a ƙofar gidan. Cikin murya ta ce, "Yaya Ahmad." Ta nufe shi da gudu shi ma ta rungume shi ta yi masa zuwan bazata. Sai da yi saurin riƙe ta rankar ta faɗi. Ita kam ko a jikinta sake kankame shi take yi, gashi kanta babu riban, gashin kanta ya bazu a bayanta. Doguwar riga ce a jikinta mai ƙaramin hannu, sai wani kamshin da ke tashi daga jikinta. Cije baki Ahmad yayi saboda wani yanayi da ya ziyarce shi.
Karo na farko da ya taɓa haɗa jikinsa da wata ‘ya mace, gaba ɗaya Karima tana neman kunce masa lissafi. A hankali yake ture ta daga jikinsa, amma sai sake shigewa take tana shashshekar kuka ta ce, "Yaya Ahmad, na yi kewarka." Ya ce, "Ni ma na yi kewarki Karima, amma ɗansa ke nikin ji." Sakinsa ta yi, amma ta riƙe hannunsa gamgam, ta ja shi tana tsalle-tsalle, bakin nan nata har kunne. Mamaki yake da sauyin Karima. Sai dai hakan a Timiya ba komai ba ne, babu wani bambanci mai yawa tsakanin mu'amalar mace da namiji, domin dukkaninsu haɗewa suke suna rayuwarsu. Sai da suka shiga cikin gidan sannan ta sake shi ta zauna a gefensa tamkar za ta haye cinyarsa. Daga inna har su Taishu kallonta suke yi cikin mamaki, domin rabon da Taishu ta ga Karima a wannan farin cikin tun ranar da ta shigo cikin Timiya. Inna kuwa mamakin na niƙar Ahmad da Karima ke yi take, domin yadda ta san Karima ko tsayuwa za ta yi tsakaninta da Ahmad aƙalla sai ta bar taku uku tsakaninsu, sai ga ta yau har da ɗane cinyarsa. Shi kuwa Ahmad dauriya kawai yake yi, domin ji yake yi kamar ya fasa ihu ya tashi ya fice daga Timiya gaba ɗaya. Darajar iyayenta da ke wurin ne ya hana shi hankaɗe ta gefe, domin shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Lallausar fatar jikinta da take gugansa ta fi komai ɗaukan hankalinsa. Ko yaya ta motsa sai ya ji a hannunsa. Taishu ce kawai ta lura da takurar da Ahmad ke ciki, ta kira Karima ta ce ta je ta ɗauko musu kayan abinci. Rufe gashi ba wani abin damuwa ba ne, wannan ya sa Karima ita ma ta fara wasa da rufe gashinta tunda ta yi sati 2 a Timiya. Kaf 'yan matan garin babu wanda ke mu'amala da ɗan kwali sai lokaci-lokaci. Aka ce zama da maɗaukin kanwa, ita ma Karima haka ta fara yada nata hulunan da ɗan kwali tana harkokinta. Kama gashin nata ta yi, ta yi masa wani irin naɗi da hannunta. Ahmad sai da ya yi haɗiyar yawu tare da kau da kansa. Haka ta dinga shiga tana fita a rigar nan na bin jikinta. Ko da ta kawo abincin kasa ci Ahmad ya yi, sai idanunsa da yake baiwa abinci ta hanyar kallon Karima. Ko hirar da ake yi bai ma san ana yi ba. Har sai da aka ce Yusufa ya nuna masa ɗakin da zai zauna. Yana tashi Karima ita ma ta tashi. Ina ta ce, "Ina zaki? Dawo nan ki zauna." Turo baki Karima ta yi ta ce, "Wurin ya Ahmad zan je mu yi hira." "Duk hiran nan da aka yi anan bata ishe ki ba? Anya Karima kina ma farin ciki da gani na kuwa? Ba yayan nan naki kawai kike farin ciki da gani ba?" Dawowa Karima ta yi ta zauna tana niƙi inna yanda ta yi wa Ahmad ta ce, "Wallahi inna ke ma ina kewarki sosai, ina kewar ku gaba ɗaya, ina kewar rayuwata ta can, ina kewar makaranta. Inna bana jin daɗin zaman garin nan sam, kawai ina zama ne saboda Annani, bana son na yi nisa da ita." Karima, ni kaina ina kewarki, ina ta tunanin jikinki da rayuwar da kike yi, amma hankalina a kwance yake, na san kina cikin danginki. Inna ta furta tana shafa kan Karima, fuskar Karima babu walwala ta ce, "Hankalina a kwance yake amma bana farin ciki. Kin ga bana hulɗa da kowa, na kasa iya yaran su, kwata-kwata bana ji na a matsayin wani ɓangare nasu, kawai dai ina rayuwa ne babu yanda zan yi. Inna, Yaya Ahmad ya tsara min rayuwa mai inganci a Kano. Zan yi karatun addini sannan na yi na boko. A satin da zan baro Kano za mu fara shirin musabaka. Kin ga na rasa wannan damar. Karatun da na yi shi nake maimaitawa babu ci gaba. Saboda nan ba su damu da karatun addini ba, na bokon ma ɗaiɗaiku ne ke yi. Suna can wajen gari makarantun kwana. Inna, ina so na nemi Annani ta amince mu koma Kano, sai dai ina tsoron rayuwar da za mu yi a can. Ina tsoron na tambaye ta ta ki amincewa." Murmushi inna ta yi ta ce, "Karima, na yi miki alƙawarin za mu zauna da ke da mahaifiyarki, kuma har yanzu wannan alƙawarin yana nan. Na san ita ma farin cikin ki take nema. Za ta iya amincewa, idan har ta amince ni na yarda zan zauna da ku." Murmushi Karima ta ce, "Inna, ban so kaina da yawa ba idan na nemi hakan. Gaba ɗaya shekarun da Annani ta yi ta ƙare su ne saboda faranta mana, musamman ma ni. A yanzu ta samu farin ciki. Dangin da ta jima tana muradin su ga ta a cikin su. Idan na janye ta daga cikin su ni zan samu farin cikin da nake nema. Ita kuma za ta kasance cikin damuwa. Idan kuma tana cikin damuwa ni ma hankalina ba zai kwanta ba." Murmushi inna ta yi ta ce, "Iyaye kenan da 'ya'ya, kowanne yana tunanin farin cikin ɗayansu. Bayan a ƙarshe farin cikin naku duk guda ɗaya ne. Karima ita ce mahaifiyarki, baki da wanda ya fita, ita ce maganin matsalarki, kuma ita ce mutum na farko da ya dace ta san damuwarki, domin ita ce kawai za ta iya yi miki maganinta. Ki zauna da ita, ki faɗa mata abin da kike ji, ki ji daga bakinta. Duk mafitar da kuka yanke ita ce alkhairi, kana ki yi addu'a. Numfashi Karima ta sauke tana jin tamkar ta rabu da wani abu mai nauyi. Ta ce, "Wallahi kuma har na ji daɗi inna, zan same ta na yi mata magana, amma kina ganin za ta amince mu koma Kano?" "Ban sani ba Karima, amma ku yi magana da ita, ni ma zan same ta mu yi magana, idan kun yi sai na ji matsayarta." A hankali Karima ta furta, "Allah ya sa ta amince." Sai da suka nutsu sannan Karima ta ja Ahmad domin ta nuna masa gari. Tafiya suke tana jan hannunsa, sai rarraba idanu yake yi.
Domin ya tabbatar da Kano suke da yanzu sun kwashi 'yan kallo, amma a nan babu wanda ya damu da su. Wata ƙorama ta kai su, ta tsaya tana nuna masa ruwan da ke fita daga jikin dutsen. Tabbas saukar ruwan abin sha'awa ne, sai dai yanayin fuskar ta ya fi ruwan ɗaukar hankalinsa. Cikin ruwan ta nufa, yayi saurin riko ta ya ce, "Kin iya ruwa ne? Ko da kin iya ma wannan ganganci ne." Murmushi Karima ta yi ta ce, "Na sani yaya, ba shiga zan yi ba. A nan baki baki zan zauna, ka zo kai ma ka ji yanda ruwan yake, gashi da daɗin sha, duk amfaninmu da shi muke yi domin baya daina gudu." Zuba bayani kawai take yana kallon laɓanta da yadda suke motsawa. Lokaci-lokaci takan cije leɓen nata, haka shi ma Ahmad yake cije nasa leɓen saboda yanayin da yake shiga dalilin hakan da take yi. Hannunsa ta kamo suka nufi ruwan tare, yayi saurin riƙe ta cikin kulawa. Juyowa ta yi tana murmushi ta ci gaba da wasa da ruwanta. Sun jima a haka sannan ya ce, "Ya isa haka kuma, kar sanyi ya kama ki ko mu koma gida." Turo baki ta yi tare da girgiza kanta ta ce, "In ya Ahmad, ba na so mu koma, Annani ba za ta bar na zauna a wurinka ba." "Wace ce kuma Annani?" Ya tambaya yana kallon Karima. Dariya ta yi ta ce, "Baba mana, sunan da ake kiran uwa kenan da yarenmu. Idan na ce baba sai su ce wai bai yi ba, kuma ina gani dai shine kaɗai abin da na haddace sosai a yaren su domin na kasa iyawa." Murmushi Ahmad ya ce, "Kin sauya sosai Karima, ai da na san farin cikin da zaki yi kenan da tuntuni na nemo miki inda annanin ki take." Kallon ƙwayar idanunsa ta yi ta ce, "Yaya Ahmad, bana farin ciki sam da zamana a garin nan. Abu ɗaya nake farin ciki da shi shine Annani. Sam garin nan ya ƙi min daɗi kamar yadda Kano ya yi min. Ina so na dawo na ci gaba da rayuwa da ku. Wannan tsarin da kai ma rayuwa ta yaya Ahmad bana so ya ruguje. Ina son na yi karatun addini na san kaina. A nan na kasa saboda ba sa koyarwa da Hausa. Annani ma ɗan abubuwan da na sani duk na karantar da ita. Ina so ilimi na ya ci gaba, amma na san son zuciya ne gare ni idan na ce da Annani ta bar danginta ta biyo ni wurin da ba mu da dangin iya ba mu da na baba. Karima, ki daina cewa baki da kowa, kina da ni kuma kina da inna. Mu ma ba mu da wani dangi a kusa. Ke a taƙaice ma ba mu da kowa. Inna ta hanyar fatauci mijinta ya rasu lokacin tana shekaru 13. A haka ta gangara wani ƙauye suka riƙe ta amana har ta haihu suka aura wa mahaifiyata ɗansu. Iyaye na sun rasu, haka iyayen mahaifiyata duka babu su, daga ni sai inna sai kuma ke." Wani farin ciki ne ya ziyarci Karima ta fara ƙoƙarin rungumar Ahmad. Ja yayi da baya ya ce, "A'a, na lura al'adar ku haka take, amma mu tamu al'adar da bambanci." Wata 'yar dariya Karima ta yi ta ce, "Haka ne fa." Tafiya suka ci gaba da yi ya ce, "Har kin fara mantawa da Najeriya ko? Kin fara ɗaukar ɗabi'ar mutanen ku na Timiya." Ya ƙare maganar yana yi wa wasu 'yan mata da samari kallon mamaki. Budurwa ce za ta yi shekarun Karima ta nufi wani ɗan saurayi da ba zai gaza shekarunta ba ta ɗafe bayansa. Tagal-tagal ya fara yi kamar zai faɗi sai kuma ya riƙe ta yana juyi da ita a baya. Haka ya ci gaba da kallon su yana faɗin, "Lallai Allah ɗaya gari banban." Bayan sun koma haka suka sake zaman hira har sai da dare yayi sannan Ahmad ya tafi ɗaki. Karima da Taishu suka shige su ma. Tana ta sake-saken yadda za ta ɗauko maganar da suka yi da inna. Har za ta fara magana Taishu ta ce, "Karima, tun ranar da kika dawo ban sake ganin farin ciki da walwala a fuskar ki ba irin na yau. Anya ma kuwa baki fi son innannar taki da ni ba?" Ta ƙare maganar cikin zolaya. Girgiza kai Karima ta yi ta ce, "Ba haka ba ne inna, aikin san babu wanda ya isa ya kai matsayinki a wurina. Ina farin ciki ne sosai da zuwan su saboda na yi kewar su." "Haka ne, amma Karima, da rayuwa a Timiya da rayuwa a Kano wacce ta fi miki daɗi?" Cikin sauri Karima ta ce, "Rayuwar Kano." Sai kuma ta sauke kanta ta ce, "Ina nufin na ji daɗin zama a Kano sosai saboda a can ne na samu sabuwar rayuwa, ga tallafin da Alhaji yake min duk da matsalar da ta gifta tsakanina da ɗansa, ga taimakon da Ahmad da Inna suke min." Hira ta yi wa Taishu akan rayuwar da ta yi a Kano. Tana hirar idanunta na nuna tsantsar shauƙin da take ciki musamman idan ta ambaci Yaya Ahmad. Murmushi Taishu ta yi ta ce, "Na lura ba kya son zaman Timiya ko?" A hankali Karima ta furta, "Ina so." "Karima, ba kya so ni na sani, kuma kin san zan iya yin komai saboda farin cikinki. Na jima ina neman su wane ne dangina, a yanzu na same su, ba ni da wani sauran damuwa. Idan har kin zaɓi rayuwar Kano ita ce farin cikinki, zan amince mu koma can mu zauna ki dukkan abin da kike so a can." "A'a Anna ne, zan zauna a Timiya. Idan muka koma Kano za mu koma rayuwar baya ne tunda ba mu da komai. Karima, a yanzu muna da komai. Iyayena sun bar min abin da nake da tabbacin zan iya ɗaukar ɗawainiyarki da tawa na tsawon lokaci.
Ni ma na jima ina tunanin gina kaina na daina ɗora wa Tanalha wahalhalu, amma a nan Timiya babu wani abu da zan yi wanda zan ji na dogara da kaina. Ta yiwu ni ma zan samu hanyar dogara da kaina ne wanda na ɗaya ina muradi idan muka koma Kano. Kallon Taishu Karima ta yi ta ce, Annani, za ki koma Kano saboda ni? Za ki iya barin danginki da komai ki tafi saboda ni? Murmushi Taishu ta yi ta ce, kafin na san suwa na sani, tabbas dangina ne, amma na rabu da su tun kafin na san wace ce ni. Na dawo gare su da girma na, kuma garin da babu uwa babu uba, ai kowa ma bako ne gare ni. Ke ɗin dai ke ce rayuwata, kuma za ki fi ni sanin daɗin rayuwa. Tunda da yarintarki kina da burika da dama, saboda haka zan bi ki duk inda kike ganin ya dace da ke, domin ni ma ina da burin na ga kin zama wani abu a rayuwa. Ina fatan a ce yau kin zama abin kwatance. Wahalhalun da kika sha a baya, ina fatan Allah ya musanya mana da rayuwa mai cike da tarin alkhairai, wanda ni kaina ban ga wannan rayuwar a Timiya ba. Idan har kin amince da mutanen nan kuma za su iya taimaka mana, ina da wani zinare da iyayena suka bar min. Idan har na sai da shi zai yi daraja sosai. Sai su taimaka mana mu mallaki muhalli har ki fara karatu da yardar Ubangiji. Murmushin jin daɗi Karima ta ce, karatu ma inna? Akwai Alhaji Ismaila da na faɗa miki shine yake ɗaukar nauyin karatuna, kuma yayi alƙawarin zai ci gaba da ɗauka. Dafa hannun Karima ta shu ta ce, ba na son dogara da kowa Karima. A baya ma da ba mu da shi muka riƙe babunmu, ballantana yanzu. Tunda Allah ya bani ikon ɗaukar nauyinki hankalina zai fi kwanciya. A ranar murna cikin Karime ba za ta fusaltu ba. Bacci ta yi cike da mafarkan ta koma Kano tana zaune tare da su Inna. Washe gari Ahmad ya ce zai tafi saboda aikinsa, amma Inna za ta ƙara kwanaki kafin ta koma. Zama ta shu ta yi da Inna ta yi mata bayanin abin da ta gani game da Karime. Ta kuma nemi shawararta. Gyara zama Inna ta yi ta ce, tabbas ta yi min magana, ta sanar min ba ta jin daɗin zaman garin nan. To amma abin da take hange a can ba lallai ta same shi yadda take so ba. Shi kansa Alhaji Ismail ɗin da ya yi alkawarin ɗaukar nauyin karatunta, yau da gobe sai Allah, ko bai gaza ba akwai halin rai akwai kuma halin rayuwa. Haka ne, shi yasa bana so mu dogara da wani, taimako ɗaya za ku yi mana tunda ku ne amintattun da muka sani. Riƙon da kuka yi wa Karima ya nuna ku mutanen kirki ne, kuma babu abin da zan iya saka muku da shi sai addu'a. Muhalli shine matsalar mu, kuma babu kuɗi a hannuna, sai dai akwai abin da nake tunanin idan na saida zai yi darajar da ko haya za mu iya kamawa, idan ma ba mu mallaki gidan kanmu ba. Don Allah ku taimaka mana, ku nema mana muhalli daidai wanda ba zai fi ƙarfin mu ba. Ni kuma kafin ki tafi zan yi ƙoƙari na ga abin da zan haɗa wanda za ki tafi da shi na sayan gidan. Babu komai, dan dai wannan ƙaramin taimakon da a ce gidanmu wadatacce ne ai Taishu babu inda ya dace da zaman ku sai nan ko dan darajar Karima. Amma ɗakuna biyu ne kacal, na Ahmad ɗaya nawa ɗaya, kin ga za ku takura idan kuna zaune da mu. Amma insha Allahu zan saka Ahmad ya nema muku ko da irin namu ne ko kuma wanda ya fi shi wadata. Allah ya ba mu ikon riƙe wannan amana da kuka ba mu. A ranar Taishu ta sanar da Tanalha muradin Karima, sam Tanalha ta ki amincewa, ta ce babu inda Taishu za ta je. Da ƙyar Taishu ta shawo kanta ta nuna mata abin da suke buƙata kenan. Tun a ranar Tanalha ta yi kuka sosai, tana ganin Taishu da ta maye mata gurbin 'yan uwanta ita ma za ta tafi. Sai dai dole ta bar ra'ayin Taishu ko da a ce ita ta haife ta. Ta rabu da nata 'ya'yan ma ta aurar da su a can, balle kuma Taishu da ba ita ce ta haife ta ba. Kuma tana da ra'ayin kanta. Zinarin da Tina ta bar wa Taishu aka yi wa daraja da wasu daga cikin kayanta na adon ɗaki masu daraja, wanda ya kai 800,000 da 'yan canji a kuɗin Najeriya. Tanalha ta sayi ɗan kunne da wasu kwanuka na adon ɗaki da sauran kayan Tina wanda suka yi daraja naira 200,000 aka baiwa Inna ta tafi da su Najeriya domin ta sama musu gidan zama. Ahmad yana zama kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa ya faɗa aiki, gajiya ce a jikinsa sosai. Sai dai aiki da ƙasashen waje ba kamar aiki da Najeriya ba ne, kowane lokacinka cikin kuɗinka yake. Kwanakin da ya yi baya nan sai da aka zabtare albashinsa, saboda haka ba zai yi sanya ba. Sai da dare ya gama aikinsa ko tunanin komawa gida bai yi ba, ya fito ya sayi abinci ya ci. Ya shiga ban ɗakinsa na cikin ofis ɗin, bayan ya fito ya kwanta akan kujera, nan baccin gajiya ya awon gaba da shi. Kiran sallar asuba ne ya tada shi ya yi sallarsa a ofis ɗin domin yana da tabbacin kamfanin nasu a rufe yake. Mamaki ya yi ma da babu wanda ya neme shi, yana idar da sallah ya sake komawa bacci. Bai tashi ba sai da ya ji an buga ƙofa. A gajiye ya tashi duk da baccin da ya yi, ya kalli agogo ya ƙarfe 9:30 ne. Zumbur ya miƙe ya buɗe ƙofa ya samu manaja ɗinsu ne. "Ahmad, are you sleeping?" Manaja ya tambaya yana nufar teburinsa.
Sorry sir, na yi aiki ne sosai don a nan ma na kwana, amma na kammala dukkan abin da za a buƙata. Miƙa wa manaja fayil ɗin yayi wanda ake kira da Hakim. Dubawa Hakim yayi ya ce, "Masha Allah, sannu da ƙoƙari ko?" Murmushi Ahmad yayi masa alamar e da kai. Domin tun zuwansa Najeriya ya damu da ya iya Hausa, kuma a hankali yana iyawa. Kallon ofis ɗin Hakim yayi ya ce, "Ina tunanin yau ka huta sosai kaji, amma muna da meeting gobe da wasu clients ɗinmu, saboda haka ka zo da wuri." Daɗi ne ya ziyarci Ahmad ya ce, "Thank you sir, I will insha Allah." Hakim na fita Ahmad ya ɗauki kayansa ya fice shi ma, mashin ɗinsa ya ɗauka har ya kunna zai fita. Ya ga fitowar Abu, tsayawa yayi suka gaisa. Abu ya ce, "Ya hanya, na ga shigowar ka jiya ina shirin fita." "Lafiya lau alhamdulillah, ai anan ma na kwana, yanzu babu aiki na kammala a jiya, zan je na huta ne, na bar inna a can." "Ok, to ya Karima?" "Tana nan lafiya kalau," Ahmad ya furta a taƙaice, domin sama yanzu baya so yana maganar Karima da Alhaji Ismail, musamman yanzu da ya je ya gani Karima ba wadda ya saba gani ba. "Babu dai wata matsala ko?" Abba ya sake tambaya. Ahmad danne zuciyarsa kawai yayi, ga gajiya ga kishi, ya ce babu. Sallama suka yi ya wuce gida. Abu kuma ya koma ofis yana tunanin hanyar da zai bi ya ji daga bakin Karima ko kuma ya ganta. Tun tafiyar Ahmad yake tunani akan maganar da ya a station, wadda ita ce kadai mafita idan yana so ya mallaki Karima, to ya dawo da ita kusa da shi. Aurenta kawai zai je nema a bashi, kuma a yanzu ya shirya aurenta, idan ya so ko me zai faru ya faru, daga baya sai su san hanyar da za su warware. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade